Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kece Madadi, kashi na 65 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Washe gari gagarumin lamari ya afku a masarauta. Mai martaba ya buƙaci ganin kowa a sashensa saboda CP ya buƙaci ganin kowa. Ranku ya daɗe, mun kammala bincike akan wannan kes ɗin, mun gano wane ne Askira da inda jaririn nan yake. Yanzu haka muna tare da Askira da kuma su Gimbiya Rama da suka buƙaci warware wani ƙulli. Jaririn kuwa mun kai shi asibiti domin ceto rayuwarsa. Kasancewarsa bakwai ne, an haife shi babu ƙwari a jikinsa. Ya kuma jigata ga yunwa da ta shiga jikinsa. An sayar da shi ne zuwa gidan jarirai da yake kudu. Cikin ikon Allah muka kira abokan aikinmu da suke can suka yi musu diran mikiya. Yanzu haka yana asibiti, an saka shi a kwalba domin ba shi kulawa. A cewar likitoci sai ya yi sati 3 kafin a fito da shi. Mutuwar zaune waziri ya bayan gama sauraron jawabin da CP ya yi. Take jikin shi ya soma rawa, gumi ya tsatsafo mishi. Ya tabbatar in dai Bilyamin ya zo hannu to ya kaɗe har ganyensa. Zumbur ya miƙe zai fita, CP ya dakatar da shi. Ina za ka je? Zan je na ɗan kama ruwa ne. A dake ya ce, koma ka zauna, babu wanda zai fita daga nan har sai mun gama abin da ya kawo mu. Tsimi tsimi ya koma mazauninsa ya zauna. Ji yake yi kamar ya fiffike ya tayi saboda kallon da CP yake masa. Kai ne wazirin masarautar nan? Sai da ya zabura kamar tsikara masa muntsiri. Ƙwarai ni ne. CP ya jinjina kansa yana mai da dubansa ga ɗaya daga cikin yaran. Ka kawo mun wannan zanen. Yaron ya kame ya sara masa kafin ya miƙo masa frame ɗin da yake hannunsa da aka lulluɓe da wani ƙyalle. CP ya karɓa ya buɗe haɗe da cewa, shin ko akwai wanda ya gane mutumin da yake jikin frame ɗin nan da aka zana hotonsa? Sosai duk suka ƙura zanen kallo, suna son fahimtar zanen da kyau. Khalil ne ya soma magana cikin mai da numfashi tsabar kaɗuwa da ya yi a lokaci guda. Wannan ai Bilyamin ne. Abba Jamiludin ya katse masa hanzari. Wane Bilyamin ɗin? Wallahi Abba, wannan Bilyamin ne, Bilyamin babban ɗan waziri. Waziri, shin ka gane wanda yake jikin wannan hoton? Sai da ya zabura kamar an watsa mishi tafasasshen ruwan zafi. Ban gane shi ba, wannan ba Bilyaminu ba ne, ba shi ba ne. Asali ma ko kama ba su haɗa ba. Takaitaccen murmushin gefen baki CP yayi. Tun da baka gane shi a hoto ba, na tabbatar in ka gan shi a zahiri zaka gane wane ne. Lawan, a shigo da su. Cikin bin umarnin Lawan ya juya ya fice, babu jimawa suka shigo tare da Bilyamin da dukkan wannan fuskarsa suka sauya. Sannan Zinariya da Gimbiya Rama da suke biye da shi suka tsaya cirko-cirko. Ganin mahaifiyarsa ya sanya Mahir miƙewa daga jikin sarauniya zai je wajenta. Mai martaba ya doka mishi tsawar da ya gigita shi ya cilla ƙara. Kai, ina za ka je? Koma ka zauna inda ka taso. Hannunsa Yarima ya tashi ya kamo ya zaunar da shi akan cinyarsa yana lallashinsa. Sosai yake jin yadda zuciyar yaron take bugawa, yana sauke ajiyar zuciya. Ka gane shi? CP ya watsa waziri da ya jike da gumi tambayar. Na gane wannan mana, ɗana ne Bilyamin. Ya jinjina kansa, yauwa. Kai za ka yi bayani da kanka ko kuma sai mun saka ka yi bayanin don dole? Zan yi, ranka ya daɗe. Da ido CP ya masa alama akan suna sauraron sa. Ni ne Bilyaminu. A gefe guda kuma Askira. Ni da mahaifina wazirin wannan masarautar muka shirya komai. A lokacin da muka fahimci akwai wutar hasada a zuciyoyin Zinariya da Gimbiya Rama a fuskokinsu, muka fahimci akwai son cimma buri akan Yarima a cikin ƙwayoyin idanuwansu. Muka yi amfani da wannan damar domin cika namu burin. Na ɓadda kama na je musu da fuska Askira wanda suke yin amfani da shi a duk lokacin da suke buƙata. Duk wani aikin kawar da Yarima ko nakasa shi ni suke nema. Ni na wa Amira fyaɗe, na tilasta mata rufe bakinta ta sauya labarin da ya faru. Aka karkatar da laifin zuwa kan Yarima. Na dinga bibiyar ta lokaci bayan lokaci don tabbatar da cewa bata fallasa wannan sirrin ba.
Ta gefe guda kuma ni da mahaifinta suna amfani da wannan dama wajen cika burinmu. Daga ni shi ba mu da burin da ya wuce mu yi mulki mu kawar da Yarima, tunda mai martaba ba shi da wani babban ɗa sai shi. Mun shirya komai don cikar muradanmu. Ni na tare Yarima a ranar ɗaurin aurensa na harbe shi da bindiga, ni na sace Amira na kai ta asibitin da aka yi mata tiyata, na kuma kawo gawarta na jefar a ƙofar masarauta. Kai Bilyamin, ka da cikin hayyacinka. Me suka baka ya juyar maka da hankali kake yin irin wannan zancen? Allah ya taimake ka ya baka yawan nasara, ka yi shekaru irin na dabino. Ban san komai akan abin da Bilyamin yake faɗa ba. Ina zargin wani abu suka shaka mishi da ya juyar masa da hankali yake wannan maganganun. Cikin tsananin ɓacin rai mai martaba ya ɗaga mishi hannu alamun baya buƙatar jin komai. Kwamishina, an yi bincike akan abin da Bilyamin ya faɗa, an gano gaskiya ne? A yi bincike a gano gaskiya, shi ne ya aikata duk waɗannan laifuffukan? Ƙwarai kuwa, ba mu zo nan ba sai da muka ƙwaƙwaran bincike. Gimbiya Rama da Zinariya suka zayyana mana siffofinsa. Har muka nemo mai zane ya zana mana shi, har muka kamo shi, kuma ya amsa laifinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waziri, ka bani mamaki, ban taɓa zaton a iya zamana da kai za a iya haɗa baki da kai a cutar da ni ko kuma wani daga cikin ahalina ba. Kai ne Ummul isin faruwar komai, domin da Bilyamin bai taimaka su Zinariya ba da duk abin da ya faru bai faru ba. In dai har kai ma za ka iya cin dunduniya ta mata na su cutar da ni, to ina ga sauran mutanen gari fa. Ba zan ce maka komai ba, amma duniya ce ta ishe ka riga da wando, ka shirya girba abin da ka shirya. Ya maida dubansa ga CP, ka tafi da su ga baki ɗaya, bana ƙaunar ci gaba da ganin su. Sosai waziri ya duburburce, zumbur ya tashi zai fita. Lawan ya riƙe shi tamau. Hakan ma sai fusge-fusge yake yi. Aka tisa a ƙeyarsu. Za a fice da su, Yarima ya ce a tsaya. Ya tashi ya tako har gaban Bilyamin ya tsaya. Na ɗauke ka tamkar ɗan uwan da muka fito ciki ɗaya. Ban taɓa kallon ka matsayin wanda yake ƙasa da ni ba, ban taɓa maka kallon ƙasƙanci ba. Amma mai wuri ya ce maka da ka keta mata haddin ta, yarinyar da bata san komai ba face alkhairi. Ka cutar da ita, ka jefa ta cikin ƙunci. Amma dai hakan bai maka ba, ka sace ta ka kai ta inda aka yi mata wannan aikin da har ya kai ga ta rasa ranta. Bilyamin ta bar maka duniyar, kai sai ka nemi lasisin dawwama cikinta. Ba zan taɓa yafe maka cutar da ita da kai ba, hakika sai mun tsaya gaban Allah ya mana shari'a da kai. A zafafa ya ƙare magana yana cin kwalarsa ya shaƙe shi ta ma sai da ya fara kakarin mutuwa. Wani irin duka yake kai masa kamar ba zai bar shi da rai ba, sai da ya kusa dumar da shi, dan sai da ya fitar masa da jini ya masa jina-jina. Waziri ya kukan kura ya nufo Yarima yana kai masa duka a bayansa. Sai dai hakan bai hana shi ci gaba da dukan Bilyamin ba. Gabaki ɗaya fita hayyacinsa, idanuwansa sun rufe ruf. Duk yadda Lawan ya so ɓamɓare hannunsa daga cikin Bilyamin ya kasa. Sai da Khalil Kali suka taso suka kama Yarima suka janye shi da ƙarfin tsiya kafin ya sake shi. Tuni Bilyamin ya suma, sai da aka yayyafa mishi ruwa tukunna ya farfaɗo. Gimbiya Rahama ce ta matso za ta ɗauki Mahir, mai martaba ya zabga mata tsawa. Dakata, kar ki sake ki kai hannu jikin ɗana. Wallahi na tsane ku, na tsane ku. Ba na ƙaunar ganin ku, Allah ya isa tsakanina da ku. Sai na tabbatar da kun wulaƙanta a idon duniya. Na sake ku saki uku, babu ni babu ku. ‘Ya'yanku kuma duk wacce ta taka kafa ta je inda kuke sai na tsine mata. Kilishi da su Gimbiya Jamila suka fashe da kuka har da mai suma. Mai martaba da yara suka yi tashi da nufin rufe su da duka, sarauniya ta dakatar da shi. Kwamishina, ba mu san da wani baki za mu yi maka godiya ba da ka ba da gudunmawa. Duk inda kake zuwa akan wannan kes ɗin, ka gudanar da shi da kanka ba tare da ka ba wa wani ba. A matsayinka na babba. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Cikin jin daɗin furucin da Abba Jamilu ya CP ya gyara masa da soma cewa amin, amma da abin da ne muku ai ban faɗi ba. Ko ka manta kai abokina ne tun a lokacin yarinta. Na sha zuwa masarauta a duk lokacin da gari ya min zafi wajenka nake zuwa domin samun mafita. Tare muka yi karatu har matakin masters, ka yi mun abubuwa da dama. Bayan haka kuma mai girma Gwamnan jihar nan da kansa ya kira ni ya umarce ni da na jagoranci kes ɗin. Kuma na tabbatar da mai gaskiya. Jaririn yana babban asibitin jiha ƙarƙashin kulawar Dr. Sumayya. Ƙwararriya ce a fannin yara. Don hamdala suka yi suna zuba CP godiya. Duk godiya suka yi ta zuba CP. Za a fita da su Zinariya ta yago tana kallon Gimbiya Fulani. Ina taya ki murna Gimbiya Fulani, daga ƙarshe dai ke kika yi nasara. Daga haka aka ci sake su. Abba Jamiludin ya raka CP ya da duk suka yi dungun jungun. A fusace mai martaba ya miƙe ya fice daga falon tsabar takaici da kukan da su Gimbiya Jamila suke yi da yake tusa masa haushi. Bayi da hadimai suka yi musu ca kamar za su cinye su ɗanye. Masu jifa na yi, masu duka na yi kafin a fita da su sai da suka yi musu jina-jina suka sumar da Waziri aka ɗebe shi magashiya kamar babu rai a jikinsa. Kamar mutum mutum ya kai Yarima ya zama, motsi mai ƙarfi ya gagare shi. A hankali yake sauke numfashi yana jin ƙirjinsa ya nemi shi wani irin nauyi. Sai da Abba ya dafa kafaɗarsa kafin ya sauke ajiyar zuciya. Umar, kamata ya ka gode wa Allah da ya nuna maka wannan rana a cikin rayuwarka. Ranar da ta zama silar warwarewar dukkan ƙulli da abubuwan da suke ɓoye. Ranar da Allah ya nuna maka dukkan maƙiyanka, aka yi walƙiya kowa ya gansu. Jaririnka ya bayyana. Ai wannan abun ka gode wa Allah ne. Rayuwarka ta fita daga cikin hatsari. Zazzafan iska Yarima ya fuzzar kafin ya samu sararin cewa mamaki zan yi ko kuma takaici Abba. Wai har da Bilyamin cikin wannan harkar. Shi ya aikata Huriya wannan abun, zuciya ta buga take kamar za ta faso ta fito. Ba abun mamaki ba ne idan muka yi duba da yadda mutane suka sauya, zamani ya canja, amana ta yi ƙaranci, alƙawari da yarda sun yi wahalar samu. Kai kuma ta inda Allah ya jarabce ka kenan. Don haka ka yi haƙuri ka cinye jarabawar. Domin kuwa haka Allah yake ikonsa. Haka Abba da Fafi suka ci gaba da yi masa nasiha, suna kwantar mishi da hankali har ya ji sanyi a ruhinsa. Da taimakon su Khalil ya tashi suka bar cikin falon ya koma sashinsa. Da kallon Ummi ta raka shi cikin tausaya ta ce, na ga alama yana son yarinyar nan da yawa, yana kuma ɗaukan ta abin da ya shafe ta da muhimmanci. Fafi ya gyara zamansa tare da cewa ai dole ya nuna mata irin wannan son. Duk inda ake neman mace ta gari matar rufin asiri, wannan yarinyar ta kai ta. Ta zame mishi inuwa a lokacin da yake cikin rana. Ta ba shi mafaka a cikin zuciyarta a yayin da mu ahalinsa muka kasa samar masa da hakan. Ta yi masa sadaukarwar da dama da zai sa ta zama abin tuna a gare shi na tsawon lokaci. Ƙalubale gare ki Mardiya, yanzu ke ma damar ki ce da zaki zage damtse don nuna mishi kulawa. Kasa daga kanta Gimbiya Mardiya ta cikin mutuwar jiki ta ce insha Allahu Fafi zan yi iya ƙoƙari na. Sai dai na san ba zan taɓa samun kwatankwacin matsayinta a wajensa ba. Cikin jin tausayin ‘yar tasa halin da take ciki Abu ya soma cewa za ki iya Mardiya. Babu wani gurbi da ba a maye gurbinsa. Ki iya ƙoƙarin ki sannan ki haɗa da addu'a ki tayi cikin dare ki kai kukanki ga Allah. Za ki ga canji. Dole akwai bambanci tsakaninki da ita don ita ce matarsa ta farko kuma har ta haifa mishi 'ya'ya. Hawayen tausayin kanta da tsaka mai wuyar da ta jefa kanta ne suka gangaro wa Gimbiya Mardiya hawaye. Kasa amsa ta saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Sosai Ummi take bata baki gami da nusar da ita cewar ibada za ta yi. Ba don ta burge kowa ba face neman dacewar Allah da samun aljanna. Duk wani nauyi ta yi ƙoƙari ta sauke. Haka da ya ta shiru suna mata nasiha. Haka taron ya watse aka tayi cikin jimamin abin da ya faru. Kafin ƙiftawa da bismillah zancen ya gama yaɗuwa a cikin masarautar abin da Zinariya, Gimbiya Rahama, Waziri da ɗansa suka aikata. Washe garin ranar duk suka ɗunguma zuwa asibiti suka ga jariri. Wani irin sanyi Yarima ya ji yana ratsa shi, ji yake kamar ya fasa kwalbar ya ɗauko ɗansa ya rungume shi a jikinsa, ko zai ji sauƙin raɗaɗin da yake cikin ransa. Da ƙyar Yarima ya baro asibitin nan.
Suna dawowa ya tarar da MD da sauran ma'aikatansa sun zo yi mishi ta'aziyya. Sosai ya zauna suka yi mai ta'aziyya. Duk da dai baya son damuwa, ya fi son kaɗaicewa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.